Zababben gwamnan Kano Abba Gida Gida ya sha alwashin hukunta shugabannin ƙananan hukumomi da aka yi amfani da kuɗaɗensu wajen gwada zaɓen cike gibi da za a yi gobe a wasu wurare na jihar Kano. Mataimakin gwamnan jihar Kogi tare da wasu 'yan takara guda bakwai sun janye neman takarar tikitin gwamnan jihar da suke yi, yayin da gwamna Yahaya Bello ya ayyana wanda yake muradin ya gaji buzunsa. Da ƙetare, wata ƙungiyar rajin kare haƙƙin ɗan adam ta buƙaci a gwada da bincike kan kisan gillar da aka yi wasu farar hula a yankin Amhara na ƙasar Habasha. Mai sauraro, assalamu alaikum, gari ya waye da fatan an waye garin cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a, Haji babbar rana, 23 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 14 kenan ga watan Afrilu na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta kori jami'an 'yan sandan nan da ke tsaron lafiyar fitaccen mawaƙin siyasar nan Dauda Adamu Kahutu Rarara saboda samun su da laifin barnatar da harsashen bindiga a wofi. Kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa Olumuyiwa Adejobi shine ya bayyana matakin da rundunar ta ɗauka a shatakwatar da ke Abuja ranar Alhamis, biyo bayan kammala binciken da aka yi kan jami'an 'yan sandan da abin ya shafa. Dogarawan mawaƙin da abin ya shafa sun haɗu da Sajin Abdullahi Badamasi, sai Sajin Isa Ɗanladi, wanda aka gansa a cikin wani faifan bidiyo da aka ɗauka a ranar 7 ga watan da muke ciki suna yin harbi cikin iska a lokacin da suke tare da mawaƙin siyasar. Adejobi ya ce an sallami jami'an 'yan sandan ne saboda nuna rashin da'a da kuma yin amfani da bindiga a wurin da bai kamata ba da kuma bata harsashen bindiga.
To nan kuma sufetar rundunar 'yan sanda ta ƙasa Usman Alƙali Baba ya ba da umarnin gaggauta tura ƙarin jami'an 'yan sanda zuwa wuraren da za a gudanar da ƙarashin zaɓe da ba a kammala ba a gobe Asabar domin samun nasarar gudanar da zaɓen cikin salama. Wata sanarwa da mai magana da rundunar 'yan sanda ta ƙasa CSP Olumuyiwa Adejobi ya fitar ya bayyana cewar wuraren da jami'an 'yan sandan za su yi aikin tabbatar da tsaro ya ƙunshi rumfunan zaɓe 2,660 da ke ƙananan hukumomi 185 a wasu jihohi 24 da ke Najeriya. Ya ce tura ƙarin jami'an 'yan sandan zuwa wuraren wata 'yar manoniya ce na irin shirin rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta domin tabbatar da an kammala zaɓukan cikin aminci ba tare da samun wani tasgaro ba.
A ɓangaren siyasa kuwa, jam'iyyun siyasa daban-daban, cikin su har da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa da kuma babbar jam'iyyar hamayya ta PDP, sun shirya tsab domin fafatawa a neman wasu kujerun 'yan majalisar dokoki na ƙasa da kuma 'yan majalisar dokokin jihohi guda 93 a zaɓen cike gibi da za a gudanar a gobe Asabar. Kazalika a goben ne za a karasa zaɓukan gwamnonin jihohin Kebbi da Adamawa da ba a kammala ba. A zaɓen baya da aka yi, hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta ayyana wasu zaɓukan a matsayin waɗanda ba su kammala ba, yayin da kuma ta soke na wasu wurare saboda kurakurai da kuma hargitsi da aka samu.
To daga batun gwanar da karashin zaɓukan wasu ɓangaren Najeriya, bara mu dawo nan gida Kanon Dabo, inda zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi shugabannin ƙananan hukumi da kuma manyan jami'an gwamnati da mulki na ƙananan hukumomin da su guji yin amfani da wasu maƙudan kuɗaɗe da aka ware da sunan gwamnati da zaɓukan cike gibi da za a yi a wasu wurare a gobe Asabar a nan jihar Kano. A cikin wata sanarwa ta shawara da zababben gwamnan na Kano Abba Gida Gida ya fitar ta hannun kakakinsa Sanusi Bature Dawakin Tofa, wanda ya bayyana cewar sun samu cikakkun bayanai kan yin amfani da kuɗaɗen, ya yi zargin cewar gwamnatin jihar Kano ta ba da umarnin sakin sama da naira miliyan 60-60 ga ƙananan hukumomin Doguwa da Nasarawa da Wudil, yayin da wasu ƙananan hukumomin za su karɓi ɗaruruwan dubban kuɗaɗe da sunan gwada zaɓen cike giɓin.
Labaran da muka samu sun tabbatar da cewa ya zuwa yanzu ƙananan hukumomin Doguwa, Nasarawa da Wudil da dai sauransu sun samu aƙalla naira miliyan 60-60 zuwa sama domin fitar da su a yi amfani da su ya zuwa ƙananan hukumomin da za a gabatar da wannan zaɓe don ɗauko 'yan daba su cutar da al'umma su kuma tayar da hargitsi a wuraren da za a yi wannan zaɓe. A saboda haka muka ga dacewar ƙara fitar da wannan shawara domin kira ga shugabannin ƙananan hukumomi da sauran abokan aikinsu, musamman daraktoci na ƙananan hukumomi wanda aka fi sani da DPMs, da ma'aji-ma'aji wato treasurers, da sauran ma'aikata a matakin ƙananan hukumomi da matakin jiha, da cewa duk wanda ya san yana da hannu a wannan almundahana da ya tabbatar ya zare hannunsa cikin ƙanƙanin lokaci.
To sai dai duk da kasancewar har yanzu har zuwa wannan lokaci gwamnatin jihar Kano bata mayar da martani akan wannan sabon zargin da gwamnati mai jiran gado ta yi ba. To sai dai idan ba a manta ba, a makon jiya ne ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta jihar Kano Algon ta kalubalanci gwamnati mai jiran gado, inda ta zarge ta da dumama yanayin da ake ciki. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar shugaban ƙananan hukumomi a nan jihar Kano, Baffa Muhammad, ya musanta zarge-zargen da zababben gwamnan jihar Kano ya yi na tuhumar shugabannin ƙananan hukumomi da karya dokokin tafiyar da kuɗi, inda ya ƙara da cewar ba sabon abu ba ne a riƙa samun irin wannan zarge-zargen da bashi da tushe balle makama a duk lokacin da aka samu sabuwar gwamnati.
To wani labarin kuwa, zaɓen fidda gwani na gwamna jihar Kogi ƙarƙashin jam'iyyar APC da aka yi a jiya ya ɗauki wani sabon salo, yayin da mataimakin gwamnan jihar Edward Onoja ya janye wa babban mai binciken kuɗi na jihar Ahmad Usman Ododo takarar. Wasu 'yan takara bakwai da suka yi da tsohon kwamishinan kuɗi Mr. David Adebanji Jimo da Ashiwaju Ashir Idris da Okala Yakubu su ma sun janye wa Usman Ododo takarar biyo bayan amincewa da takararsa da gwamna Yahaya Bello ya yi. Sauran sun haɗa da Abdulkarim Ashuku, wanda shine shugaban ma'aikata na gwamna Yahaya Bello, da kuma babban akantan jihar Momo Jibran. Shugaban kwamitin zaɓen fidda gwani na gwamna jihar ta Kogi, wanda kuma shine gwamnan jihar Zamfara, gwamna Muhammad Bello Matawalle, shine tabbatar da faruwar lamarin bayan zaɓen fidda gwanin da aka kammala a jiya.
Gwamnatin jihar Legas ta bada umarnin dakatar da dukkanin wasu gine-gine da ake gudanarwa a yankin Banana Island da ke birnin Eko, biyo bayan ruguzowar wani bene mai hawa bakwai da ake kan ginawa da aka samu a ranar Larabar da ta gabata. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Legas Gbenga Omotosho shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka fitar. Ya bayyana cewar an ɗauki matakin ne domin tabbatar da jami'an hukumar tsara gine-gine sun gudanar da zazzafar bincike a yankin. Ya ƙara da cewar matakin zai baiwa gwamnati damar sanin yawan gine-ginen da ake yi a yankin ba tare da samun amincewar gwamnati ba, da kuma zakula waɗanda aka gina su ba bisa amincewar hukuma ba.
To a makwabciyar jihar ta Lagos kuwa, wani ɗalibin makarantar sakandare mai shekara 14 ya rasu, yayin da wasu da dama kuma ruwa ya awon gaba da su bayan wani mamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya da aka sama wasu san karamar hukumar Shagamu da ke jihar Ogun. An samu ambaliyar ruwa ran Talata da ta gabata wadda ta shafi garuruwan Ajaka da Olayinka da kuma Ishale Ojumele a yankin na Shagamu. Yaron, wanda ya kasance ɗalibi na makarantar Abela Community Higher School, yana sanye da kayansa na makaranta a lokacin da ruwan ya ja shi. Kwamishinan muhalli na jihar Ola Oresanya ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce sake fasalin tsarin magudanan ruwa na jihar ya zama wajibi.
A wani labarin kuma, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kammala gudanar da aikin umara cikin tsatsauran matakan tsaro bayan da ya isa babban masallacin harami da ke birnin Makkatar Mukarrama na ƙasa mai tsarki. Shugaban tare da 'yan tawagarsa sun samu tarba daga manyan jami'ai da ke kula da masallacin na harami, wanda suka yi musu jagoranci wajen gabatar da aikin na umara. A baya dai Buhari ya ziyarci wasu wuraren addini na tarihi a Madina a ranakun Talata da Laraba kafin ya wuce Maka domin yin aikin umara. Ya isa ƙasar Saudiya a ranar Talata domin gudanar da ziyarar aiki ta kwanaki 8 a ƙasar.
To ƙarfi da ƙetare, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da ke da alaƙa da gwamnatin Habasha ta yi kira da gwada bincike kan kisan fararen hula da masu aikin jin kai da aka samu yayin wata zanga-zangar baya-bayan nan da aka fuskanta a yankin Amhara. Rahotanni sun ce jami'an tsaro da wasu mutane da ba san ko su waye ba suka aikata kisan gillar. Hukumar kare haƙoƙin Adam ta Habasha ta ce rashin tsaro da ta ɓarɓare na iya haifar da cin zarafi, da kuma ta kuma buƙaci jami'an tsaro da su guji amfani da ƙarfin tuwo. A makon da ya gabata ne aka fara zanga-zangar adawa da matakan da hukumomin ƙasar suka ɗauka a yankin na Amhara.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta ce mutane miliyan 1.800 ne suka ji gajiyar ayyuka da shirye-shiryen da aka yi a ƙarƙashin shirin rage talauci na ƙasa tare da dabarun bunƙasa ci gaban ƙasa. A jiya ne aka gabatar da rahoton yadda aka gudanar da shirye-shiryen a Abuja a yayin wani taro da mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya jagoranta. Rahoton ya ce an yi shirye-shiryen har guda 100 ƙarƙashin shirin bunƙasa noma domin samar da abinci da ayyukan yi da kuma gina hanyoyin karkara. Kakakin mataimakin shugaban ƙasa Laolu Akande ya ce rahoton ya nuna cewar ƙananan manoma miliyan 1.600 ne suka amfana da tsare-tsaren da gwamnatin ta aiwatar.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na wasanni, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta tashi 2-2 da Sevilla wasan zagayen farko na wasan dab da na ƙarshe gasar Europa kenan da suka yi a ranar Alhamis a filin wasa na Old Trafford. Tun kan a tafi hutu Manchester United ci ƙwallo biyu tanin Marcel Sabitzer minti na 14, sannan ya ƙara ta biyu a minti na 7 tsakani. Daga nan ne kuma bayan hutu United tana gaba da cin ƙwallo 2-0, bayan da suka koma zagaye na biyu ne da Sevilla ta farke ɗaya ta hannun Jesus Navas bayan da ta taɓa kafar Malaysia ta faɗa raga. Ta biyun kuwa jagoran ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United Harry Maguire ne saka kai ta faɗa ragar United, wanda aka yi sa wasan ya koma 2-2. A wani ɓangaren kuma tawagar 'yan wasan Najeriya mata 'yan ƙasa da shekara 18 da ke buga ƙwallon hannu sun samu nasarar doke abokan karawarsu na ƙasar Ghana da ci 2-0 a wasan da suka fafata a kara na ƙasar Ghana.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana ne ya bayyana cewa birnin Kanon Dabo da dutsen jihar Jigawa za su kasance cike na hasken rana akan ma'aunin Celsius 40, yayin da Gombe da Damaturu da ke jihar Yobe za su kasance cike na sanyi akan ma'aunin Celsius 39. Idan muka leƙa yankin kudu, birnin Benin da ke jihar Edo da Enugu za su kasance cike nan gajimare akan ma'aunin Celsius 34, yayin da Ikeja da ke jihar Lagos da Akure da ke jihar Ondo za su kasance cike ne cida akan ma'aunin Celsius 33. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Yaounde da ke ƙasar Kamaru zai kasance cike ne cida akan ma'aunin Celsius 32, yayin da Maradi da ke jamhuriyar Nijar zai kasance cike ne cida akan ma'aunin Celsius 22.
To ƙarfe 6 har da mintuna 12 a kwarin Gogau da ke cikin karamar hukumar Fagge a nan birnin Kano, wanda da haka ne kuma labaran barka da su baya kammala. Sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta sallami dogarawan fitaccen mawaƙin siyasar nan Rarara daga bakin aiki. Zababben gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya sha alwashin hukunta shugabannin ƙananan hukumomin da aka yi amfani da kuɗaɗen su wajen gudanar da zaɓen cike gibi da za a yi gobe a wasu wurare na jihar Kano. Mataimakin gwamnan jihar Kogi tare da wasu 'yan takara guda bakwai sun janye neman takarar tikitin gwamnan jihar da suka yi, a yayin da gwamna Yahaya Bello ya ayyana wanda yake muradin ya gaji buzunsa. Daga ƙetare kuwa, wata ƙungiyar rajin kare haƙƙin ɗan adam ta buƙaci a gudanar da bincike kan kisan gillar da aka yi wa wasu fararen hula a yankin Amhara da ke ƙasar Habasha.
Na shiga ban ɗauka ba ba ta fidda ɓarawo. Na shiga ban ɗauka ba ba ta fidda ɓarawo, karin maganar kenan a wannan rana ta Juma'a, Haji babban rana. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 zango FM, ko Lawale Omoni shine hadimin da ya tace labaran nan tsab-tsab kamar da aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Rediyo a zangon FM. Juma'atu Mubarak.